Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka dai yan group da abokan arziki wayanda suke hawa kan social network. Wannan yarinyar gata dai, sunanta Amina, kuma na zo in gaishe da 'yar uwata a nan garin Gadama, 'yar uwata Jamila Jinina. Na zo in zumunci da ita. Bayan mun gaisa sai take nuna min yarinyar nan, take cewa kaga wannan yarinyar tun watan Maulidi ta ɓata take a gidan nan, har yanzu ba a sami iyayenta ba, kuma ko cigiya ba a zo nema ba. To saboda haka nace to babu damuwa, nace zan ɗora, zan mata bidiyo, in mata hoto, in ɗora a social network. Ya sunanki? Ya sunanki?
Amina.
To ba dai ta magana, amma mutanen gidan gashi sun tabbatar mun da ta amsa cewa sunanta Amina. To dan Allah dan Annabi jama'a, an tsinci yarinyar ne a nan garin Gadama, Kumbotso Local Government. Sunan yarinya kuma ta faɗi sunan yarinya, sunanta Amina, kuma an tsince ta tun watan Maulidi, tana cikin wani gida a nan gidan, ana ce masa gidan wanzan da ke garin Gadama, opposite primary school, kusa da primary Gadama. Ko wane ne in ka zo ka ce masa gidan wanzan, gidan wanzan, to zai kawo ka gidan. Saboda haka a taƙaice dai sunan yarinya Amina. Ga lambar wayata ko da za a tuntuɓe ni idan Allah ya sa iyayen wannan yarinya sun gani: 080 35 49 68 09. Sunana Nabahani Ismaila Hamisu. Da Allah jama'a a taya mu da yaɗa wannan hoto. Wannan dai yarinya an same ta ne tun watan Maulidi. To kun san ƙauye da karamci, ƙauye da girmama mutane da girmama baƙi. Wallahi dai kun ga cikin ikon Allah gashi dai yarinyar nan tun watan Maulidi take a gidan nan. Saboda haka da Allah gashi jama'a a ci gaba da tuturawa, musamman ma irin garuruwan da suke kusa da Kumbotso Local Government ɗin da kuma local government ɗin da take kusa da Kumbotso. Da Allah jama'a a taimaka, wanda ya taimaka Allah zai taimake shi. Nagode. Sunana Nabahani Ismail. Nagode.